A inda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ke shirin koma jam'iyyar APC. Babban abin tambayar a nan shine, shin ya za a yi da zarge-zargen cin hanci da rashawa da badakalar kuɗaɗe da gwamnatinsa take yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mukarrabansa? Idan dai za mu iya tunawa, a shekarar 2024 ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta gurfanar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban babbar kotun jihar, inda take tuhumarsa da matarsa da ɗansa kan zargin badakala da almundahana a lokacin da yake mulkin jihar Kano. Hakanan a shekarar 2025 da muka yi bankwana da ita, gwamnatin ta jihar Kano dai ta sake shigar da ƙara gaban kotun jihar Kano, inda take zargin Ganduje da badakalar kashi 20 cikin 100 na hannun jarin jihar Kano a tashar tsandauri ta Dala, inda har ma kotun ta sanya farkon wannan shekara ta 2026 domin fara sauraron ƙarar. Shi ma Murtala Sule Garo, wanda ake zaton ka iya zama mataimakin gwamnan na jihar Kano da zarar an sauya shekar, shi ma gwamnatin ta Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf tana zarginsa da badakala da babakere da dukiyar ƙananan hukumomi, inda batun a halin yanzu yake gaban kotu. Sai dai tambayar da al'umma suke ta yi shine, shin ya za a yi da waɗannan shari'o'i da zarar Abba ya koma APC? Muna dakon ra'ayoyinku. A inda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ke shirin koma jam'iyyar APC. Babban abin tambayar a nan shine, shin ya za a yi da zarge-zargen cin hanci da rashawa da badakalar kuɗaɗe da gwamnatinsa take yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mukarrabansa? Idan dai za mu iya tunawa, a shekarar 2024 ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta gurfanar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban babbar kotun jihar, inda take tuhumarsa da matarsa da ɗansa kan zargin badakala da almundahana a lokacin da yake mulkin jihar Kano. Hakanan a shekarar 2025 da muka yi bankwana da ita, gwamnatin ta jihar Kano dai ta sake shigar da ƙara gaban kotun jihar Kano, inda take zargin Ganduje da badakalar kashi 20 cikin 100 na hannun jarin jihar Kano a tashar tsandauri ta Dala, inda har ma kotun ta sanya farkon wannan shekara ta